ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Zan fara ne da can ƙarshe-ƙarshen Suratu Ali Imrana, inda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ita wannan aya, Annabi alaihi salamu yana cewa: wailul liman qara'a hazihi al-ayata wa lam yatafakkar. Banu da kaico da halaka ta tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar bai zauna yayi tunani ba. Abin da yasa na buɗe da wannan ayar, khalqus samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari, sabawar dare da rana shine abin la'akari ga masu hankali. Yau Annabi alaihi salatu wassalamu barinsa garin Makka ya koma Madina, an samu shekara 1441. Me ya kawo wannan? Sauyawar dare da rana. Ita ce take naɗa kowa. Duk wani mai rai, in dai dare da rana suna tafi, sai ta naɗe shi. Duk wani sabo sai ta mai da shi tsoho. To don haka akwai la'akari a wannan. Wannan tafiyar dare da rana ita ce za ka ga wanda aka haifa ana ɗaukansa a tsumman goyo, ana kaiwa da komowa da shi, sai kuma yau da gobe ta dawo, wanda yi masa wannan shi ne zai dawo fulilliki, ba shi da ƙarfi, wancan kuma shi zai taimake shi. To don haka wayannan abun da suke faruwa, Ubangiji Subhanahu Ta'ala ke ta faɗakar da mu, musamman 'ya'ya su taimaka wa mahaifa, su ji tausayinsu, saboda da can su suka yi musu, an tsawon rai kuma su za su dawo su yi wa mahaifan, mahaifan ne za su koma matsayin 'ya'yan wajen rauni. Sannan abin da ya fi ƙarfinka, yau da gobe sai ta sa ka zo ka fi ƙarfinsa. Abin da yake baka tausayi, yau da gobe sai ta sa ya baka tsoro. Abin da yake baka tsoro, yau da gobe sai ta sa ya zama shi ke baka tausayi. To don haka akwai la'akari a wannan. Sannan duk tafiyar da dare yake yi da rana a cikin lissafin rawukanmu ne, don kowa an masa lissafi na adadin numfashin da zai yi, da adadin mintunan da zai yi, da adadin awannin da zai yi, da adadin kwanakin da zai yi, da adadin makonnin da zai yi, da adadin watannin da zai yi, da adadin shekarun da zai yi. Kullum aka zara kwana ɗaya, to a cikin lissafin ran mutum ya ragu da wannan kwana ɗayan. In shekara ta cika, a cikin rawukan masu rai an janye kwana 360 ta tafi. Mutum ya ba wa duniya baya da kwana 360, ya kuma kusanci kabari da kwana 360. Yanzu wannan shekarar ta wuce, kwana 360 ɗin da a cikin lissafin rawukanmu ne. Mun bar duniya mun ƙara mata nisa, sannan kuma kabari muke ƙara kusanta. Mai hankali ba zai gina inda yake bawa baya ba Ya kuma ce inda yake fuskanta ya bar shi kwankwaran kwan, babu komai a gurin. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da mu: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ko ne mai hankali ya auna iga me ya gabatar saboda bayan an fasa kukansa. Amma gini saboda duniya a sare mata sanda, wannan babba asara ce. Duk wanda i wannan, sai ran da zai mutu ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, zai yi kururuwa ya ce da Ubangiji: rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To don haka rayuwa babban rabo ne wanda Allah ya bawa wanda yake da rai. Duk wanda Allah ya kai mu yanzu muka wuce wannan shekarar muka shiga wannan, abokanmu da 'yan uwa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda ba su samu damar shigowa wannan shekarar ba, inda za ka ɗauki carbi ka dinga kirgawa ba za sai ka yi cikin carbi sau nawa. To mu da Allah ya ba mu dama muka zo yanzu, alfarma imana. Abin da ya kamace mu ko ya wajaba a kanmu, mu nemi gafara a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da muka yi masa ba haka yake so ba. Sannan mu nemi abin da muka yi masa haka yake so ya tabbatar da mu a kai, mu ɗore akan yin wannan. Sannan kuma ya kare mu daga yin abin da wannan ayyukan na alherin za su rushe. Sannan mu roƙe shi ya adana mana abin alherin da muka yi har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdaran. Sannan abin da yake tsakaninmu da 'yan uwanmu, sai mu duba shi ma, wanda muka yi a waccan shekarar da ta wuce wanda yake daidai ne, mun yi abin arziki, mun yi abin Alasan barka, sai mu roƙi Allah ya sa abin ya ɗore. Wanda kuma zalunce-zalunce ne a tsakaninmu da cuce-cuce, sai mu bashi. Wane yawa wane tsafi, wanda yanzu al'ummarmu ta shiga cikin haka. Wane ya jefi wane, wanda al'ummarmu ta zama haka. Cuce-cuce dai ga sunan iri-iri, wane yana wa wane hassada, wane yana ƙoƙarin ya rushe ya toshe hanyar arzikin wane. To duk wanda ya faru tsakaninmu a wannan shekarar, sai mu ajiye gefe ɗaya, bi wa juna afuwa, kuma mai ƙoƙarin kiyaye wannan, kar mutuwa ta zo ta same mu a cikin irin wannan mugun hali. To wannan su ne saƙona da abin da nake jan hankali a kai. Sannan a ƙarshe ina so in nusar da mu, ba'arin malamai sun ce da Allah subhanahu wata'ala yake cewa zakirhum bi ayyamin lahi, ka tunasar da su ranakun Ubangiji. Sun ce ranakun Ubangiji suna da ma'anoni, suna zama irin abubuwan da suka faru ga bayan Allah tuna kan annaba alaihi salatu wasalamu, da abin da ya koma kan mabiyansu nagartattu, da abin da ya shafi mutanen kawai, da irin yadda suka yi mummunan ƙarshe. To duk wannan ayyamun lahi ne, kowa ya auna i gani a rayuwa haka take. Wanda yi rayuwa irin ta mutanen kirki, to zai yi ƙare ya yi ƙarshe irin na mutanen kirki, wannan babu sauyi. Wanda ya rayuwa irin ta mutanen kawai, to zai yi ƙarshe irin na mutanen kawai, babu sauyi. To sannan sun ce ayyamun lahi ne. Sannan waɗansu malaman suka ce ayyamun lahi ɗin nan shine ana so a nusar da mu cewa wannan rayuwar tamu ta nan awo ake da ta lahira. Idan mutum ya yi minti ɗaya a wannan rayuwar tamu ta yanzu, to in aka je muƙabilinta a rayuwar tashin alƙiyama, shekara miliyan 16 ce. Duk wanda ya tozalta minti ɗaya a nan duniya, sai ya yi asarar shekara miliyan 16 a lahira. Ya je ya yi ludo, ko ya je ya karta, ko ya zaman yi da mutane, shi ta shafa. Sai ya je sai zai yi da na sanin da ya tozaltar da ransa. To ayyamun lahi ne wannan. Saboda haka zikiri shi ake so. Shi yasa Ubangiji ya ce saɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su kuma masu hankalin shine yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Suna ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kwance, ko a wani lokaci ambatan Allah shine a bakin su. Wanda an tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu wani abu ne yafi alheri, ayyul a'mali afdalu, Wani aiki ne mafi falala? Sai ce an ta muta wa lisanuka radabun bi zikirillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah, ko yaushe ya yi laushi a bakinka, ambatan Allah kake, ba miyagun kalmomi ba, ba yi da mutane ba, ba zage-zage ba, ba tsugudidi ba, ba gutsuri tsoma ba, ambatan Allah shi ake, sai sasanta mutane, sai umarni da kyakkyawan aiki, sai hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine riba ta ayyamullahi, mutum ya je kiyama ba zai yi da na sani ba.